Wala yas'alu hamimun hamima. A wannan ranar makusanci ba zai tambayi makusanci ba. Abin da zai faru ranar kiyama shine mutum ne zai tashi ya ga bala'in da ke gabansa, kuma ya san wannan bala'i ta fi ƙarfinsa. Wannan bala'i da zai hango, sai mutum ya rarrafa ya tafi wajen babansa, ya ce, "Baba, ka taimake ni ko ka kawo min agaji wannan rana in samu in haye." Sai baba ya ce, "Ɗana, ba zai yiwu ba. Kamar yadda na san abin da kake tsoro, abin da kake tsoron nan nima shi nake tsoro." Haka uba zai rarrafa ya sami ɗansa, uwa ta rarrafa ta sami ‘yarta, ‘yar ta ce, "Mama, abin da kike tsoro shi nake tsoro. A yau ba zai taɓa yiwuwa in baki doki ba." Haka mata, namiji zai rarrafa ya samu matarsa, mata ta ce fa ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. A ran kiyama daga cikin matsalar da za a samu shine babu wata rai da za ta iya ɗiban zunubin wata rai wai ta rage mata lodi. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Allah ya ce wa in tada'u musqalatun ila himliha, ko da an buƙaci ya ɗauki laifin, Allah ya ce ba zai yiwu ba. La ila himliha la yuhmal. Allah ya ce walau kana za qurba, ko da kuwa makusancinsa ne. Kai a ranar ma in ya hango makusancinsa gudu zai yi, saboda yana tsoro su hadu, kila yana da wani haƙƙi ya tuna. An fahimta? To Allah ya ce yubassarunahu, yana ganin ƴan uwan nashi. Yubassarunahu, yana ganin ƴan uwansa zai gane su. In ya hango baban shi zai gane, uba in ya hango ɗansa zai gane ɗansa ne. Daga ranar ne sai Allah ya ce yawaddul mujrim, ranar ne mujrimin da ya ƙi bin Allah ya yi bushasha ya ceki ayarsa, yana law yaftadi, yana burin dama zai ɗau zai ba da fansar min azabi yawmi izin bibani, ya ba da ƴaƴansa a danna su ta shi ya wuce. Wallahi yana burin da zai yi haka da haka zai yi. Allah ya ce wa sahibatihi wa akhi, yana burin da za a bashi dama ya danna matar shi wuta shi ya wuce, wallahi zai yi. Wa fasilatihi allati tuwi, Allah ya ce yana da burin dama za a bashi dama danginsa da suka taimake shi ya danna su a wuta, siya fendo siya gwalgwal duka ya haɗe su ya danna su a wuta shi ya tsere. Wallahi ba za ta yi ba. Allah ya ce me? Summa me? Wa man fil ardi jami'a. Allah ya ce ai al'amarin ya wuce haka. Ranan yana burin da za a haɗa mashi duk mutanen duniya ya danna su a wuta shi ya wuce, wallahi zai yi. Summa yunji, sannan shi ya tsira. Allah ya ce kalla, ai al'amarin ya wuce wannan lissafin. Inna halaza, Allah ya ce kalli gaban ka ga wutar lazana, kalli gaban ka ga wutar laza. Yana kallon ta, Allah ya ce kaga aikin ta nazza'atan lishawa, idan ta murƙushe ka za ta kwaye fatan gani. Allah ta'ala ka tsare mu. Wasu malamai suka ce naja'atan nazza'atan lishawa yana nufin tana kwaye fatan fuska. Ka san daga cikin azabar da yan wuta za su ringa ji shine azabar da take tunkarar fuskar su. An fahimta? Shine Allah ya ce kalmuhli yashwil wujuhu. Allah ya ce kaga wani tafashashen ruwa ne idan aka ba su. Malam, mutum ne zai ji kishi a jahannama. Allah ka tsare mu ya hayya kai. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Mutum ne zai ji kishi a jahannama ya ce Allah a bani ruwa ya sha. Allah ya ce yughasu wa in yastagisu yughasu bimaya, suna cewa a ba su ruwa, sai a ba su ruwa kalmuhli, ruwan gata nan tafashashiya, yashwil wujuhu, kafin su kai ta fuska ta kwaye fatan fuska. Allah ya ce bi isa sharabu, tur da abin sha irin wannan, wasa'at murtafaka. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Shi yasa Allah yake cewa wahila bainahum wa baina ma yashahuna. Daga cikin bala'in da ƴan wuta za su samu kansu shine za a kange su da duk abin da suke sha'awa. Allah ya ce ka fa kama fu'ila bi ashiyaihim. Ɗaya daga cikin magabata yana jin kishi, sai aka ya ce dan Allah a bashi ruwa mai sanyi ya sha. Wallahi ana bashi ruwan ya sha, ya ji sanyi ya ratsa makokaransa, sai ya fashe da kuka. Sai aka ce me yasa kake kuka? Sai ya ce na tuna da wata aya ne a cikin Alkur'ani da Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiyaihim. Za a kange yan wuta da abin da suke sha'awa. Yace na rantse muku da Allah, na san ba abin da yan wuta ke sha'awa kamar ruwa mai sanyi, amma Allah ya ce ba za a ba su ba. Saboda me? Saboda sakamakon mugun aikin su. Malam, ko makiyinka ne baka fata ya je wuta saboda irin bala'in da Allah ya tanada a wuta. Na rantse muku da Allah, tun da Allah ya yi duniya, Allah bai taɓa tanada bala'in da ya kai bala'in jahannama ba.
Bala'in da zai sa jahannama kanta ta ringa ji a jikinta, ita kanta bala'i ne, ita kanta tana neman tsari da kanta. Wannan ka san masifa ce. To shi yasa Allah ya ce to summa Allah ya ce nazza'atan lishawa ta da ume man adbara wa tawalla. Daga cikin aikinta tana bidan wanda ya juya wa Allah baya, ya juya baya, wa tawalla, ya juya wa Allah baya na ayyukan alheri da Allah ya ce ya juya baya. Allah ya ce ya sallah ya ƙi, ya azumi ya ƙi, ya bi dokokin Allah ya ƙi, duk abin da Allah ya buga ya buɗa daga gare shi ya nema, ya juya baya. To Allah ya ce wannan ita ce sakamakonsa. Allah ya ce wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya, ya tara kuma ya hana haƙƙin Allah a cikinta. Shine wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya kuma ya hana wa, ya hana haƙƙin Allah a cikinta. Yana daga cikin dukiya mara albarka shine kaga dukiyan da aka tara ta babu haƙƙin Allah a ciki. Ba ka ganin alamar dukiyar da albarkanta sai lokacin biki in ya tashi ko lokacin birthday nasu. A lokacin za ka ga albarkar dukiyar nasu. Mutum ne za ka ga ana neman tallafi domin a gina addini, ya haɗu biyo masu addini sharri, amma ranar bikin yarsa ko ranar birthday ɗin yarsa za ka sha mamakin kuɗin da zai fitar domin ya yi wannan aiki. Kamar wani mai kuɗi ne a jihar Kano, a birthday ɗin yarsa kawai abin da ya fitar ya kashe naira biliyan 1 da yan kai ne, biliyan 1 a birthday ɗin yayansa. Ya gayyato wani murƙusheshen ƙato, ƙaton arne daga kudu, ya zo ya shigo Kano, ya karya alfarman al'adarmu da addininmu, ya zo ya yi waƙe-waƙe, ya juya ya tafi. Aka ɗauki naira wajen miliyan 700 aka bashi, shine tukuicin waƙar da ya zo ya yi. Yanzu shi wannan mai arziki a duniyar Najeriya ma ne ba ma taɓa sanin shi ba. Kuma a Najeriya akwai masu arziki irin waɗannan ya fi a irga, kuma a arewacin Najeriya. Amma za ka ga ana gararan ba, ana neman abin da za a ci yana gagara. Amma shi kaga inda aka gane yana da dukiya shine ta hanyar birthday ɗin yarsa ya fitar da biliyoyin kuɗi, kuma har yana alfahari da cewa shi yanzu ya fara ma. Wannan ba abin alfahari ba ne, abin tausayi ne. Saboda me? Ko da dai misali abin da ya yi kuɗin shi ne na halaliya ai, amma hanyar da ya kashe kuɗin akwai almubazzaranci a ciki. Kuma Allah ya ce wala tusrifu, Allah ya ce kar ku yi almubazzaranci. Innal mubazzirina me kanu me ikhwana shayatin. Allah ya ce masu almubazzaranci ƴan uwan shedanu ne. Allah ya ce allazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ce wa kana baina zalika ne qawama. Su ne waɗanda idan za su ciyar da abinci, za su tallafa wa iyali, za su kyautata wa iyali, ba sa wuce gona da iri, sannan ba sa yin kauro. Yanzu dan Allah, ko da rabin kuɗin ne ya fitar, marayu nawa za a taimaka? Miliyan 500. Al'umma nawa za a fita a talauci? Kuɗinka ne ai, shi kare da kuɗin shi ya sha la haula, ko ba haka ba? To amma fa zai wa Allah jawabi sisi bayan sisi, kobo bayan kobo, a ina ya samu kuma a ina ya kashe. Shi ya manta da wannan lissafin ne? Akwai fa lissafin a lahira. Duk abin da kake da shi na dukiya, ba wai kana tunanin ka mallaka ba ne, naka ne. Allah ya ce aro na baka, kuma za ka yi jawabi ranar da za ka dawo da wannan aron. Dole za ka bada jawabi, dan a sanda aka halicce ka, aka haife ka, sisi baka da shi wallahi. Haka ka zo duniya rabbana, kuma haka za ka koma rabbana. Shi yasa za ga daga cikin abin da in an haifi jariri da shi, za ga ya zo da hannun shi haka. Idan ya mutu, in ya tashi mutuwa, hannun zai yawa a haka. Ma'ana duk abin da ya tattara yawa ya bar shi a nan, sai ina? Sai lahira. To wasu a nan kake ganin albarkar dukiyarsu. Sai Allah ya ce innal insana, lalle mutum, khuliqa halu'a. Kaga daga cikin halin dan adam, an halicce shi a matsayin mai kwadayi. Mai halu'a, mai tsananin kwadayi. Shine dan adam yana son mulki, kwadayi ne. Dan adam yana son dukiya, kwadayi ne. Yana son 'ya'ya, yana son mata, yana son jama'a. Duka wa'innan, yana son kadara, duka yana son abubuwa na ni'ima. Zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda.
Wal khayl al musawwama wal an'am wal haras. Malam, kaji duniya fa aya ɗaya. Wai duniya na ashe ba ta da yawa. Sai Allah ya ce zalika, to ka kawo na gaban shi, ba wani. Zalika mata'ul hayatid duniya. Allah ya ce in ka ga rigimar da ake a duniya, akan wannan ake yi. Ita ce kawai rayuwar duniya. Mun ƙawata wa mutum san mata. Duk abin da mutum ya samu sai fara tunanin mata, wace mace zai aura ya aje. An bayanta shine hubbu shahawati minan nisa. Allah ya ce wal banin, yana so ya ga yara, ya ga ya tara yaran da za su ci dukiya. Wal banin, sai ce wal qanatirul muqantara, yana son kadara, kuɗi, dollars, naira, saifa, euro, duka yana so. Allah ce minaz zahabi wal fidda, daga abin da ya shafi zinare da azurfa. Wal khayl, dan adam na son doki, abin hawa, a ce jeep, a ce marsandi, a ce ya kuke ce mata, ga manya-manyan motocin nan ko Prado, GLK, ai ina. Wal khayl al musawwama. Allah ya ce wal an'am, mutum na son garake na dabbobi, garken shanu, garken awaki, ga sanan dai. Wal an'am, sai Allah ya ce wal haras, yana son lambu, lambu, kayan noma, kayan marmari. Allah ya ce me? Zalika mata'ul hayatid duniya. Allah ya ce gejin da kenan wallahi shine jin daɗin duniya. In mutum mulki ya nema, yana neman mulki ne don wa'annan abubuwa. Ko me ya samu a rayuwa, yana son su ne don wannan abubuwa. Allah ya ce to wallahu indahu husnul ma'ab, makoma mai kyau kuma a wajen Allah yake, dan wa'annan duk a nan ake baro su. To sai yasa Allah ya ce iza massahu sharru, daga cikin ɗabi'an ɗan adam idan sharri ya same shi, jazu'a, akwai raki, kowa sai ya ji labari. Allah ya kiyaye, wani ya zo da 50,000 na waje a ɗauke. To da ga tafsirin da an tashi kenan. Sahaba da za a ga sabuwar da gefe ce, kai ga 50,000 na kaɗan sha ruwa, ba wanda zai ji labari a wajen nan. Idza massahu, ɗabi'a ce ta ɗan adam, idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manuwa. In alheri ya same shi, ba mai jin labari. Kai ba za ka ji labarin alheri ba, sai hasara kawai za ka ji labari. Amma sai Allah ya ce ba duka ba, illal musallin, banda masallata. Su masu sallah ba haka suke ba. Su idan alheri, annabi ya ce madalla da mumini, halin shi gaba ɗaya abin koyi ne, halin shi gaba ɗaya abin so ne. Idan sharri ya same shi, in ji manzon Allah, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, sai zama alheri gare shi. Idan alheri ya same shi, shakara, sai ya goye, fakana khairan lahu, sai zama alheri gare shi. Shi gaba ɗaya ko ina ta fada gaba ne ko shine idan sharri ya samu mumuni, haƙuri yake dangana ya fawwala al'amuransa zuwa gawa. Innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Sai kira Allah, ya maida al'amuransa zuwa ga Allah. Wani ma ko matar shi ba za ba bare bare ta san damuwar shi ba, sai fada damuwa har ya shiga damuwar, har ya fita ba ta gane ya shiga, har Allah ya warware mishi bata sani ba wallahi, saboda ya riga ya gaya wa mai duka. To a sanda kuma ya samu alkhairi, shakara, sai ya gode. Shine sai ka ta ganin alama alherin wannan zai samu, wannan ya tawa mutane alheri, ya ta gode wa Allah, ya ta abubuwan da zai taimakan shi wajen ƙara biyayya ga Allah. Wannan shine halin mumuni. Shi yasa ya ce illal musallin. Wallahi wannan halin banda masu sallah. Allah ta'ala ka sa mu wange lafiya. Lokaci yayi ne? To za mu zo mu ji illal musallin wani irin masallata ne. Sai masallatan ma ai kala kala ne ko? Ai za mu zo mu ji. Ko masallatan masu hoton kuciya, yan faki bayawa sai lada, masu zuwa latti, masu sallah bayan rana ta fito zuwa ginibi, ai za mu zo mu ji su. Illal musallin, su waye illal musallin nan? Akwai tambayoyi ne? In babu shikenan sai mu ƙara, sai mu, amma na so mu tsaya nan don ko? Me tambayar ne? To ana kan rubuta ne? Okay. To, ƙarfe nawa?
Goma da minti 6.
Minti 6. Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani bawan Allah da ya kamata mu yi wa addu'a. Abdallah Suleja. Ina ji wasu suna da labari cewa yau wajen kwana 20 kenan ba a gan shi ba. Wasu sun san Abdallah Suleja. Abdallah yana yawan zuwa nan masallacin sometimes, sai lokaci ma ya zo yakan dan ba da sallah wani lokaci a wannan masallacin. So amma da yana zama a Shema ne. So amma da ya aure sai ya koma Suleja gaba ɗaya, amma yakan shigo nan jefi jefi. So na samu labarin cewa sama da kwana 20 kenan ba a gan shi ba. Ba a samu labarinsa ba, yana raye yana mace ba a sani ba. So akwai hotunansa an saka a media. Jiya na so yi maganarsa sai na manta. To sai na ce to in Allah ya da in na zo yau za mu yi magana, sannan kuma masu ɗauka su ɗauka a saka hotonsa a yada duk inda wani yake da labarinsa ya taimaka ya ba da information a kansa. An fahimta? Ban sani ba ko akwai wanda ya riƙe namban wayan da suka saka. Akwai wanda kamar a cikin sanarwa an sa namban waya, ba riƙe ba wannan. So ma amma dai wanda akalla dai wanda misali yake da nema, yake da wani information a kansa, yana iya neman sakatare Malam Muhammad Kabir ta namban sa mai 080 ko 66862571. Idan ka kawo information nan kamar ka kai can ne. An fahimci abin da kyau? So muna addu'a, muna tawassuli a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka kubuto da shi. Ba shi ma kaɗai ba, duk wanda yake cikin hannun miyagun mutane, sawa'u masu garkuwa da mutane ne don kan san kuɗin fansa, masu yankan kai ne, duka kowaye, Allah albarkacin wannan wata, Allah ka kubuto da bayanka. Allah muna tawassuli da ayyukanmu da wannan karanta Alkur'ani da muke. Ya Ubangiji ka kubuto da bayanka, ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu a wannan ƙasa. Da zo wani ɗan Zamfara yake turo min jawabi ta WhatsApp, yake ce min, malam yanzu haka na gudu na koma Neja da zama da ni da iyalina. Yace saboda me? Yace saboda yan ta'adda ne za a zo a ce an yi sulhu da su za mu zauna lafiya su bar mu mai noma. Amma sai kaga ƙato ya shigo gidanka da bindiga, ya zo ya ta bincike bincike har cikin ɗakin matarka. Ya ce wulaƙanci ne, ya ce kuma duk wannan da sunan an yi sulhu ne. Shi yasa muke ce muku wannan sulhu da ake aksaransa da ake magana ba alheri a cikinsa. Ya ce kuma sai su zo dare guda lokaci guda su ɗebi matasa su ji sa su aiki su dinga haƙo musu zinari da bindiga a hannunsu. To ni wannan ba labari ba ma, ni har bidiyon na gani. Za a ga ga 'yan bindiga na a zaune da bindigansu, sun ɗauko matasa kawai sun mai da su bayi, shine su sa su aikin wahala, su sa su yi musu noma. Mana an koma rayuwar bayi ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Kuma wannan duk da sunan an yi sulhu, mu muna farin ciki da sulhu in dai sulhun ta gaskiya ne, mutanen nan su aje makamansu a amintar da wannan ƙasa. Ku kuma irin cin zarafi da suka yi wa mata fa, wayannan matan da aka yi ta yawo da sunansu a media, wasu suna ce an kashe su ma. Mata ne kana kallon su magidanta ne wayannan mata. Mala haka dan bindiga ya dinga saka bindigarsa yana bugun kan matan nan sai da jini ya wanke fuskar. Wace irin al'umma ce wannan? Wace irin wato al'ummar ma ka gane ba wai ma kaico ga waɗanda suke da danci ba, kaico ga al'ummar da sai dai ta ce Allah wadai kawai, babu action. Malam ni bidiyo ma na gani jiya, gawaki ne a hanya, sai duk wani mai mota ya zo sai tsallake zai da daddare fa da an kakkashe mutane a titi kawai an watsa gawansu. Duk mai mota ya zo sai kawai ba wanda yake tsayawa. An kai wannan matakin a Najeriya. Yanzu wannan daidai ne? Yanzu a haka shugaban kasa ke cewa ya fi mishi a irin wannan abin. In arewa mu suke rigima da junansu, suke faɗa domin ganin bayan junansu akan amana da Allah ya ba su, suna rikici akan jam'iyya saboda Allah jama'a, kuma suna rayuwa akan dukiyar talakawa, cin su, shan su, cin ƴaƴansu, shan ƴaƴansu, karatunsu, duka wannan ba sisinsu da yake ciwo, duka a cikin kuɗin gwamnati da talakawa, hakokin talakawa suke rayuwa. Amma su yi abin da ya dace domin tseratar da rayuka. Kawai mutum ya rayu a Najeriya ya gagara. Ɗan Najeriya ba abinci yake nema ba, ba wutan NEPA yake nema ba, Ba ruwan famfo yake nema ba. Kawai yanzu mu muna nema ya za a yi mu rayu ne. Shine ana neman survival ne. Haba, al'amarin ya wuce da kake tunani. Wato al'umma ce, ka gane, maganar ne in kana yin ta har ka rasa ma yadda za ka yi da ita. Wallahi ka gane, ban fiye son magana ya kai irin wannan saboda abin yana damuna. So amma ya za ka yi, kana da yadda za ka yi ne sanda zai wuce ka faɗa ɗin. To wannan faɗan ma yanzu yana nema ya gagara mai magana ma yana nema ya gagare mu. Allah ya kyauta. Ubangiji Allah ya fito da shi. Allah ta'ala ya aminta da mu a wannan ƙasa. Akwai tambaya? Me tambaya?
Na. Tambaya yake cewa, malam, shin in mutum ya sha azumi sakamakon rashin lafiya, sai kuma Allah ya masa rasuwa, shin azumin da ya sha za a biya masa ne ko kuwa?
So idan mutum ya sha azumi kuma sai daga baya ya zo ya rasu bai biya ba, ba za a biya masa ba. Azumin da ake biya shine azumin alwashi. Misali ya yi alwashi sai kuma bai kai ga yin azumin ba, to shi ake biya wa mutum. Kamar misali ya yi rantsuwa sai kafara ta same shi, sai kuma bai zo ya yi kafara ba sai ya rasu, to wanda suke ahalinsa sai su rama mashi azumin. Amma azumin watan Ramadana dan mutum ya sha saboda rashin lafiya kuma ta kai ga ya zo ya rasu bai rama ba, ba a rama mashi. Shikenan, haka Allah ya so kayan shi, kuma Allah shi ya san yadda zai da shi.
Abu na gaba kuma shine kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da za mu dan hada da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku sai Allah ya mai muku. Muna fata Allah ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai masa. Aiki na makaranta da muke yi da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada. Duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sami tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum.
Ai nan man Kabir
ba shi a kwance na akwai tsari.
Ba su ma taru ba ma.
Wanda aka ba kai da wajen nan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن
Oga, ɗan taimaka mana da ruwa.